KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da saduwa a cikin wani shiri na musamman, inda a yau za mu yi tsokaci ne akan irin nasarorin da aka samu fannin ilimi a jihar Kebbi a ƙarshen jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, inda a yau za ku ji mu ne tare da ɗaya daga cikin daraktocin wannan ma'aikata ta ilimi ta jihar Kebbi, wanda yake shine
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Ladan Gulimbe, Director, Education Resource Center, Kebbi State Ministry for Basic and Secondary Education. Wato na farko dai ina kyakkyawar fata da gudunmuwa da wayannan al'umma suka kawo mini ziyara dangane da fannonin cigaban ilimi a jihar Kebbi a ƙarƙashin His Excellency the Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasiru Idris Kaura Gwandu. Da farko ina ba da kyakkyawan fata na cewa shi dai mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kaura Gwandu, malami ne. A rayuwar shi bai da wani takamaiman aiki wanda ya wuce malanta. Sannan na biyu, zuwan shi a wannan ofis na governorship, priority area ɗin da ya basuwa ita ce education sector. Shi ya priority area nashi don halin da ya sami jihar Kebbi dangane da matsalolin ilimi. Da yake matsalolin ilimi suna da dama da yawa, wanda in har dukkan budget ɗin da aka yi a jihar Kebbi za a sanya shi a ƙarƙashin education sectors, za a samu sashe ko ɓangare wanda ba a taɓo ba. To amma alhamdulillah da Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya hankalto da wannan abin, da kuma ita mai girma kwamishina tamu, Dr. Halimatu Muhammad Bande, ta bi sau da ƙafa tare da shawarorin da mu daraktoci na education muke basuwa domin ci gaban wannan ilimi din. Wanda ya zo na a jihar Kebbi shina gani can da abubuwan da ke faruwa bisa ga yanzu nan da cancancan da aka samu. Can da za a ga cewa ga tihe-tihe, ga gine-gine, ga renovations da aka kamata a ce an yi, ga school materials da ya kamata a yi supplying to the students. Wani lokacin sai ka cewa sai a yi ƙahon ungulu da wannan abin din. Amma alhamdulillah, shigo wannan gwamna mun ka samu ayyuka daban-daban cikin shekara ɗaya da fara da shigo shi a ofis. Kamar misali, mun samu mass rehabilitation na 10 girls schools, 10 schools na ɗiya mata, wanda aka samu total renovation na wannan makarantun. Idan muka duba a can da nan jihar Kebbi, makaranta nawa muke da ita na mata, ɗiya mata? Sannan amfanin ɗiya mata ɗin, don idan ka karanta da ɗiya mace, ka karanta da mu al'umma, amma idan ka karanta da ɗa namiji, ka karanta da mine ne? Mutum ɗaya. Sannan ko na aka duba aka gyara wannan sashe da sauransu, to an samu ci gaba. Don babu mai son yanzu nan, ni da kai, ba mai son a ce ya je asibiti ya iske wane ne? Namiji ke tu'ammali da iyalin shi. To idan ka samu uwa ce ka iske, mi zai faruwa? Sai ka samu confidence, gamsuwa da natsuwa, lafiya lau. Sannan idan muka duba ko banda wannan din, akwai aikin da ya mana na construction Gine-ginen makarantun ne guda 48 wanda ya yi a kan Agile program, wanda ya comprise ɗin da junior secondary schools da aka kirkiro sabbi da kuma government secondary school wanda aka yi. Akalla wannan an samu ci gaba. Kai da ni da sauransu, kwaje Nagari College ya gani akwai structures da ya ba su directly aka yi renovation din makarantar Nagari, yanzu haka ta ciki. Sannan ba a ta ɗaya ba, akwai makarantun da dama waɗanda aka yi wannan ɗin. Sannan idan muka dubi primary section ko SUBEB, ko a ƙauyen ku za ka iske ci inda makarantar da aka yi renovation ta zama dilapidated. Lokacin da aka yi ta ba ita da kwakwarin prescription ba, amma yadda ya zo duba, suka zo suka duba, suka ga cewa to wannan wurin fa foundation na ilimi to daga primary school ne. Idan ƙasar lalace, to har sama ta lalace. Idan ka duba inda ka ta yi, insha Allahu kana ganin renovation da kuma new construction da supply na materials, working materials a cikin jihar Kebbi. A takaice, ni a wurina zama na ban da wani profession wanda ya wuce malamin makaranta. From teachers college to NCE to university, duka layi guda na karanto, shine layin mai layin ilimi na koyarsuwa. Saboda ka alhamdulillahi, duk wanda zo jihar ga ya ga abin da ke faruwa. Na biyu, idan muka dubi extra curricular activities wanda waccan gwamnati ta wuce ta abandon ɗinsu, babu wasanni, babu quiz, babu competition, ba komi. Idan aka zo aka ce an rubuta from federal ko from state ko from anywhere, approval a ta hidin ya zama to babu approval. Amma alhamdulillah, da ya shigo, na farko akwai yaran suka ta yi 774 Presidential Award quiz competition wanda aka yi nationally a Abuja. An yi zone din jihohinmu 19 state na northern Nigeria, wanda jihar Kebbi ta zo na hudu daga cikin wannan din. Banda shi, muna zuwa wasanni na tsakanin makarantu da makarantu da secondary schools, wanda shi kai shekara 4 zuwa 5 suka wuce ba mu ma abin gansu, wanda tun azal inda fannin wasanni ne, wala jihar Kebbi an santa. Amma rashin zuwan mu shekara 4 zuwa 5 suka wuce, an samu ci baya. Da shigowar shi office, ya ba mu approval cewa za mu je inter secondary school sport, Milo basketball, wanda shi ya sponsoring. Mun je daga Western Zone na Nigeria, mun je na biyar. Da Allah ya kada cewa wa'annan wasanni muna zuwan su akai akai, da wallahi ba tunanin cewa ba yan jihar Kebbi ba za su yi daɗe ba. Kuma wannan godiya muka yi. Sannan akwai quiz competition da aka yi, ko kuma mu ce Children's Day, wanda da kowane mu da ya yi attending primary school can da secondary school ya sai da aka yi su. Amma wancan gwamnati ya abandon da abubuwa din, ba ka ma samun ka ɗauko talented somebody, yaro mai haziki, ka to ka ce ka nuna shi ga abin nan. Allah ya samu ka fara wannan abin tun daga zonal level, muka zo da shi zuwa state level, har ya kasance muka samu wannan competition na quiz, aka yi shi aka karasa. Sannan banda shi, akwai ma wanda muka ɗauko ko wace local government yaro hudu per local government, wanda kasance muka samu yaro 84 wanda suka participating, wanda aka zo aka yi abin ganga Children Festival, wanda matar shugaban kasa ta yi inviting all abin matan gononi na ƙasar nan, wanda aka ce muka zo muka train ɗin yaran nan a nan Shagalinku Hotel. Daga ciki muka samu haziƙai daga cikinsu mutum 50 wanda suka yi wakilci jihar Kebbi. Kowa ya sani Ko baka sani ba ka jiya wanda aka ɗauki yaran nan daga nan jihar Kebbi zuwa Abuja, mata da maza, ka gane su, mata da maza suka tai can. Sai da ƙarshe Allah ƙaddara cewa da ƙarshe wani abu ya faru, ba mu san abin da ya faru, sai aka ce an dakatar. Amma dai kowa ya ga yaran nan sun tafi sun yi, har shi mai girma ministan jihar, ministan ilimi, Dr. Tanko Sununu, ya yaba ma wannan yaran, har ya sa musu nan wurin ya yi raising a quiz competition tsakanin yaran nan, wanda ya ba su kuɗi masu ɗimbin yawa, almost 500,000 ya ba su, ci ga nan su ƙara ɗaura belt ɗinsu don gobe. To a taƙaice kaga dai idan aka duba nan, alhamdulillahi, fannin ilimi ya samu ci gaba. Banda haka nan kuma irin samun matsaloli da ake samu yanzu nan ko irin yanayin da muka samu kanmu na rashi da sauransu, akwai iyayen yara da dama waɗanda ba su iya ɗaukar ɗiyansu zuwa makaranta ko kuma ba su iya sai musu kayayyakin makaranta. Mai girma matar gona, Hajiya Nasare Nasiru Ƙauren Gwandu, ta taimaka ma wasu al'umman makarantu guda biyu. Akwai Tarasa wanda aka wa yara tuwahin makaranta, aka ba su sandals, aka ba su littattafai, aka ba su abin rubutu. Banda Tarasa akwai Gausu, su ma haka aka yi musu. Wannan matar, Allah subhanahu Allah ya ƙara taimaka mata, kuma muna roƙon wannan da abin ta soma, kada Allah ya tsayan nan, ta ci gaba da nan, Allah subhanahu Allah ya ba ta ladan wannan din. Banda shi kuma akwai nan Eastern Bypass, wannan secondary school da annan yanzu da aka canza musu suna, tana nan. Yaran makarantar ta duba irin halin da yara suka zuwa makarantun ne, ɗiya mata, ta taimaka ta yi musu dukkansu hijabai wanda ya sirrantar da su, ya gyarar da su zuwa samu su zo makaranta lamun lafiya. To idan aka duba da wayannan abubuwan da dama a nan da aka yi nan cikin jihar Kebbi, His Excellency ya yi, gaskiya mu abin yabo ne gare mu. Akwai verification da aka yi na malamai, tantance malamai, akwai tantance ɗalibai da aka yi. Wannan abin ma sha'awa shine tantance malaman ga da aka yi, mun san total number malamai da aka buƙata da ba su nan ɗin, don saboda malamai suna ta ritaya, suna ta ritaya. To tantancewa ga aka san nawa ne ke gare mu. Wannan tantancewa da aka yi nawa ne ke gare mu, shi ya kawo wanga nasarar cewa to abin da ya kamata ku rubuto min in ba ku approval a ɗauki sabbin malamai. Sai Allah ya sa nan da nan kai tsaye His Excellency, through the effort of our honorable commissioner, ya ba mu approval ne a ɗauki malami 2,000. Yanzu a halin da muke ciki, wannan abin shi nan ana tantance wannan malamai ɗin bisa ga specification na ainihin courses ɗin da muka buƙata kuma related to education. Alhamdulillah.
Alhaƙiƙa kusa ce wannan wani gwarzon ƙoƙari na musamman ne ƙarin ɗaukan malamai kusan 2,000 lokaci guda. Abu na farko dai zai rage zaman banza ga matasan nan jihar Kebbi, bi ma'ana sun samu aikin yi kenan. Sannan abu na biyu zai ƙara taimakawa wajen haɓaka ilimi, amma waƙa da bakin mai ita. Ranka daɗe, kana ganin wani tasiri wannan zai yi wajen ƙara inganta sha'anin ilimi a jihar Kebbi?
To, alhamdulillah, wannan tambaya da ka yi ɗin. Tasirin zai yi shine babu, to an baka. Babu, an saman maka. Sannan malaman ga za a ɗauka, insha Allahu muna fata cewa duk wanda za mu ɗauka malami ne ingantacce ne. Malami ne ingantacce ne, kuma wanda muka tunanin cewa idan muka kai ka inda za mu kai ka community ɗinka, za ka tsaya tsakaninka da Allah ka wa wannan community naka aiki. Dama aiki daga ina ya faro? Da gidanka kamin ka je gidan wani. An kai ka ƙauyenku, Matsalar wurin kwana babu. Matsalar abin hawa zuwa wurin aiki duka babu. Kaga wannan a taƙaice, idan aka dubi wannan, insha Allahu an cimma duk abin da aka buƙata. Ba da gaske.
A kusan ce abin zai zama ƙalubale a wurin ku nan shine za mu so mu ji wace hanya za ku bi don tabbatar da cewa an yi ɗaukar ma'aikatan nan akan ƙa'ida. Da yake kamar da ka ambata, akwai fannonin da ake so a ɗauki malaman nan su cikin wannan gurabun. To akasarin lokuta akan samu lokaci sai ka isko wasu abubuwa sun shigo. Wani tabbaci za ku ba al'umma ko kuma shi kanshi mai girma gwamnati cewa za ku jajirce ku tabbatar da cewa an yi abin nan akan ƙa'ida, wanda suka cancanta su ne za a ɗauka?
Wannan tambaya da kai, ka yi tambaya kyakkyawa gamsassa, don saboda shi dai mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya tabbatar da kuma ya hannunta ma Honorable Commissioner ɗin ma'aikatar ilimi damar ɗaukar wayannan malamai ɗin. Mun ba da portal, wanda daga cikin portal ɗin ga da aka basuwa, an ce kowa duk wanda ke da sha'awa shi applying. Banda an ce shi applying da guiding rules. Me guiding rules? Specification cewa ga subject ɗin da aka buƙata, ko da subject ɗin da aka buƙata kuma must to be related to education. Don saboda ba mu ɗauka wanda bai da qualification na education mu kawo shi wannan wuri ɗin. Sannan na biyu, irin abubuwan da ke iya faruwa ko aka kaka ya kamata ka yi hasashe irin cewa ana wani an shi kuɗi ko wallahi wannan mun tabbatar, kwamishina ta tabbatar suwa muna meeting ɗin da muka yi. Kowane ne daga Ministry of Education aka kama da wani hannu ko wani abu mummuna dangane ɗaukar wannan mallaman ma'aikatan aiki, wallahi ta daga aiki. Ya tabbatar maka wannan ɗin. Ta tabbatar mu, ta tara mu, ta ja kunnen mu, kuma wannan ana ne ana yi. Ba ni tsammanin cewa ɗaya daga cikin ministry ko wani predecessor nata a ce wani hiziyo da wani hannu dumu-dumu cikin abin asha. Malami ba san shi da wannan ba. Malami abin koyo ne. Malami mai gaskiya ne. Malami mai tsoron Allah ne. Saboda haka in ka sa wa'annan abubuwa cikin a zuciyarka, to duka wa'annan abubuwa za su kuranya.
Kusan a ce wannan kayi wa al'umma tuni ko kuma hannunka mai sanda cewa kada mutum shi yarda shi ce wani zai karɓi wani abu hannun shi domin ya ba wa ɗansa ko shi kanshi aiki dan dai ta wannan huskan ne. Aiki ɗaukan aikin nan za a yi shi ne akan cancanta, ba akan wani mago-mago ko na alhurma ko na kuɗi ko na me ba, a'a. Duk wanda ya ce wani shi ba shi wani abu domin wai shi samu shiga cikin wannan aikin, to kusan in ce kayan mutane hannunka mai sanda kenan cewa wannan magana ba gaskiya ba ce. To ranka daɗe, har ila yau kafin mu yi sallama za mu so mu ji menene fatan ka ga su al'umman jihar baki ɗaya da kuma shi kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idrisa Kauran Gwandu.
To, fata na ga wannan gwamnati da al'ummar jihar Kebbi a madadin Ministry for Basic and Secondary Education, cewa wannan gwamnati mun ga abin da ta soma, abin alheri ga mutanen jihar Kebbi, muna mata fata kada Allah ya tsayen nan ta ci gaba abin da ta soma. Kuma mu a kowane lokaci ma'aikatar ilimi a tsaye muke ta kowane yanayi mu ba da kyakkyawar shawara domin ci gaban ilimi a jihar nan. Allah subhanahu wa ta'ala shi wa mai girma gwamna da iyalin shi da sauran duk masu ba su shawara a cikin wannan tafiyar kyakkyawan sakamako. Ya sa shi ne tafarki na zuwa aljanna firdausi. Alhamdulillah.
Jiya ta kaya kenan a cikin wannan tattaunawa da muka yi tare da ɗaya daga cikin daraktoci a ma'aikatar ilimi ta jihar Kebbi, wanda ke shine Alhaji Ibrahim Ladan Gulumbe. Ranka ya daɗe, mun gode, sai mun ƙara haɗuwa.
To alhamdulillah, Malam Suleiman, na gode ƙwarai ƙwarai gaske.